Ku a cikin wannan tasha tamu ta Albayan TV a cikin ziyarar makarantu, wanda mun samu wato ziyartar wannan wata makaranta mai suna Halqatu Abdullahi bin Mas'ud Littahfizul Qur'an, wadda take a wato ainihin GRA a garin Gusau. Sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan ziyarar tamu za ta kasance. Na'am, to alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin namu na ziyartar makarantu. A halin yanzu mun samu halartar wata gagarumar makaranta da take a nan shiyar GRA da take garin Gusau, wato Halqatu Abdullahi bin Mas'ud Litahfizul Qur'an, wanda idan masu kallo suna bibice da mu, kusan wannan ita ce makaranta ta biyu da muka samu ƙara halarta. A kai tsaye, kamar yadda muka saba, za mu wato ainihin gabatar da shugaban wannan makaranta domin ku ji cikakken sunan shi, sannan mu je ga tarihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Bello Cigaba.
Me tarihin ita wannan makaranta da kuma asalin kafata?
Na'am. A tarihin wannan makaranta, an kafa ta a shekara ta 2012, shekara 9 kenan da suka wuce. Kuma asalin kafa ta, ni na yi karatu a garin Kaduna, wanda a can na yi karatu na boko. A dalilin wannan kuma na shiga wata makaranta wadda ake ce ma Atiku Awwal, wadda suke gabatar da hadda Ƙur'ani a ranakun Asabar da Lahadi. Wanda ke a wannan makaranta, a lokacin da shiga wannan makaranta, lura da ina karatu ne na boko, shugaban wannan makaranta ya ɗauke min nauyin kuɗin makaranta wanda har na yi karatu.
Makaranta ko wacce?
Waccan ɗin. Wanda har lokacin da na ƙara karatu na na Kaduna na dawo, ana bani karatu kyauta wannan makaranta. A dalilin haka, lokacin da na dawo na ga irin wannan taimako, sai na ga cewa ya kamata ni ma in zo da hanyar da zan buɗe makaranta da irin wannan tsarin wanda zai taimaka ma ɗiyanmu na musulmi su kasance sun mai da himma wurin haddace Alƙur'ani. Wannan shine dalilin da ya sa na asasa wannan makaranta saboda hadda Alƙur'ani ta Halqatu Abdullahi bin Mas'ud da ke nan GRA.
Na'am. To akramakallahu, kamar kun fara da adadin ɗalibai nawa?
A lokacin da muka soma, mun soma da adadin ɗaliban da zai kai kamar su 13 zuwa 14. Shine adadin abin da muka soma da aji ɗaya.
To yanzu ɗaliban sun kai adadin nawa?
A zuwa yanzu muna da ɗaliban da suka kai 320 da wani abu.
Masha Allah.
Na'am.
To makarantar ta alaƙanta ne kawai ga maza da mata, banda matan aure haka da manyan magidanta, ko kuwa akwai surki ko irin?
Eh, makarantar akwai kulliya wadda take kula da ɓangaren matan aure, wanda suna zuwa ne da rana ƙarfe 3 su tashi zuwa ƙarfe 5. Amma banda nan dukkanin ta makaranta ce ta abin da ya shafi hadda, maza da mata, yara da manya.
Kenan ita wannan makaranta haddace kawai ake?
Ta haddace kawai. Duk wanda ya shigo wannan makaranta ya shigo da manufa ne ta hadda, kuma za a ɗora shi bisa tsarin hadda Alƙur'ani ne.
To akwai ɗalibai da dama da aka yaye ko kuwa har yanzu ana reno?
Eh, muna da ɗalibai yanzu guda 10 da suka haddace Alƙur'ani. Muna da kusan ɗalibi da zai kai guda uku da suke da hizib 50. Muna da guda biyar da suke da 40. Muna da guda tara da suke da 30. Muna da guda takwas da suke da hizib 20. Muna da ɗalibi 25 da suke da hizib 10, sai 20 da suke da hizib 5, sai wasu 20 da suke da hizib 2. Amma gaskiya tun lokacin da aka assasa wannan makaranta ba mu yi wani buki ko kuma wata walima ko wani taro don yaye wasu ɗalibai ba, wanda muna da manufa ta cewa mu saɓa ma abin da yake faruwa wasu makarantu. Saboda za ka ga cewa wasu makarantu an kira walima, an yi taro, an ce an yaye ɗaliban da suka haddace Alƙur'ani ko suka haddace wani adadi na Ƙur'ani. Amma hakikanin gaskiya in ka koma ka bincike su, to sai ka ga abin da aka faɗa ɗin ba shi ba ne. Wannan yasa yawwa an da ya buki yawwa. To wannan yasa muka ɗauki tsarin cewa dukkan ɗalibin da ya yarda za a mashi walima ta cewa ya haddace Alƙur'ani, to za mu gayyato malumman da ba mu ba, malamanmu da kuma wasu abokan karatunmu waɗanda za su zo su zauna su auna shi.
Su tabbatar da ya haddace Alƙur'ani. Haka in kana buƙata mu yi ma walima, sai ka tabbatar mana cewa ka haddace Ƙur'anin nan da za mu tara duniya mu faɗa mana cewa ka haddace. To wannan yasa har yanzu gaskiya waɗanda suka haddace ɗin, alhamdulillah, duk da suna ta fita musabaƙoƙi, amma dai har yanzu suna ta shiri wanda suke son su gamsar da mu cewa sun isa a yi musu waliman wannan hadda.
To madalla da wannan tsari. To a gurguje dai malam, ko menene nasarorin da kuka fuskanta a cikin wannan aiki naku?
Na'am, to alhamdulillahi, akwai nasarori wanda a baya na faɗa ma adadin yawan ɗalibai wanda ya soma da ɗalibai 10 wani abu, yanzu aka waye gari 300 da wani abu ake magana, an yi nasara ƙwarai da gaske. Sannan akwai nasara da muka samu ta yawan ɗalibai masu hadda, kuma alhamdulillah dukkaninsu in mun ce ma ɗalibi ya haddace hizib 20 a wannan makaranta, to insha Allah in yau ya haddace su, gobe yana iya hawan musabaka, saboda suna tafiya tare da muraja'a. To wannan nasara ce aka samu ƙwarai da gaske. Banda wannan, akwai nasara da muka samu ta zuwan ɗalibai cikin lokaci, wanda yake na ɗaya daga cikin abun da wannan makaranta ta yi zarra da shi, wanda ƙarfe 6 na asuba in ka zo makarantar nan zaka iske ta kamar tsakar rana ne ka zo, saboda ƙarfe 7 muke rufe aji. Duk wanda ya zo bayan ƙarfe 7 ya zo latti. Alhamdulillah, an ta samun ƙalubale daga iyayen yara da su yaran, amma alhamdulillah abun har ya zama jiki yanzu. Ƙarfe 6, 6:30 wasu ma nan suke sallan asubahin, duk da makarantar zamanta da ya ɗan wajen gari haka, amma alhamdulillah an yi nasara kan wannan. Sannan mun yi nasara ta hanyar yi ma wannan makaranta rijista ta biya al'amuran da suka zo na zamani, musu rijista da nan jiha, tun daga jiha abun da ya kai ga CAC, Corporate Affairs Commission, dukkaninta mun mata rijista ko mun buɗa mata account wanda yake yanzu tana bisa wannan tsarin da ke tafiya, alhamdulillah. Na'am, waɗannan su ne kaɗan daga nasarorin da aka samu. Na'am.
To kasancewar makarantun Islamiyya kamar yadda aka saba a faɗin duniya ta ko'ina, a bayan nasarori akan fuskanci matsaloli sosai.
Gaskiya ne.
To ban sani ba ta nan ɓangaren ku kuna da irin waɗannan matsalolin ko da dama?
Na'am. Eh, dama matsaloli kan sai an same su, wanda wasu ta hanyar gudanarwa za ka yi ta ganin kai kuma, amma dai manya waɗanda zan fidda babba babu kaman muhalli. In ka lura, wannan makaranta gaskiya aro ne muka yi ga gwamnati muke gudanar da wannan karatu, wanda ke har yanzu dai muna ci bisa hakan, amma dai ba mu kai ga mun mallaki muhallin mu na dindindin ba, wanda ke shine muke ta fafutuka mu gani.
Ok, kuna zaune kenan a wata makaranta ko wani gida?
Eh. Eh, makaranta ce ta firamare ta gwamnati, ita ce muka nema ta hanyar LEA, aka ba mu dama kuma muka sa wannan makaranta.
To ya zamantakewa ku take kasancewa da su irin lokutan da yara suke karatu?
To alhamdulillah dai gaskiya akwai fahimta ƙwarai tsakaninmu da su, kuma kasancewa duk wani al'amari mukan yi ƙoƙari mu tuntuɓi hukuma. To wannan mun akan samu ɗan kai kuma wasu lokuta matsaloli, musamman kamar wurin sharing na banɗaki, toilet, wurin zagayawa, sai ka ga wani lokaci tsakaninmu da malumman na ɓangaren firamare ɗin ana ɗan samun ɗan matsaloli. Amma dai alhamdulillahi ta hanyar tattaunawa muka yi meeting da su, mu kawo ƙorafin mu, su kawo namu, kuma mu kawo mu yi ƙoƙarin ganin ina ne mafita. To alhamdulillahi an samu dai yanzu abubuwan sun tafi da ake nema.
Kenan ƙila irin ranakun daga Atanin zuwa Juma'a ba ku samun karatun safe haka da?
Eh, ba mu karatun safe. Ranar Atanin, Talata, Laraba muna karatu da ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5. Asabar, Lahadi ne muke karatu daga ƙarfe 6 zuwa.
Ƙila inda za a samu ginannen makarantar, wannan tsarin zai
Eh, gaskiya zai canja, saboda muna da ƙarancin lokaci wanda muna son a ce mun samu isasshen lokacin da za a ba ɗalibi. Kamar yadda aka sani, Ƙur'ani yana buƙatar lokaci mai yawa. To gaskiya muna samun ƙarancin lokacin an sa hadda, gyaran hadda, ba da wata sabuwar hadda, lura da muraja'a da wasu tsare-tsare dai. Eh, akwai wannan gaskiya ne. Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore muku, ya turo muku wani bawan Allah da zai samu muku wuri mai inganci.
Amin, amin. To amin.
Ban sani ba ko ita wannan makaranta da jagororinta suna da wani buri da suke son su cimma akan dalilin kafa wannan makaranta.
Na'am. To alhamdulillahi, dama dai duk makaranta da aka assasa ta haddar Alƙur'ani, babban burinta shine a samar da mahaddata, kuma mahaddatan na gaske, sannan kuma a samar da tarbiyya. Don a duk lokacin da ka tarbiyyantar da yaro kan hadda Alƙur'ani kuma ka tsara shi bisa kan tarbiyya, to alhamdulillah za a samu al'umma ta gari. Wannan shine kuma maƙasudi na addinin Musulunci. A lokacin da aka ilmantar da mutum Alƙur'ani, kuma sai a bibiye tarbiyyar shi, ya bi tarbiyyar ta Alƙur'ani. Wanda alhamdulillah yana ɗaya daga cikin abun da gaskiya muka tsayu kan shi, kan tarbiyya ta yara, alhamdulillah kuma akwai wannan nasarar. Sai kuma buri na shi kamar mallakan wannan muhalli ta.
Ta yadda za mu gudanar da al'amuran makarantarmu kamar yadda ya kamata. Wannan shine babban burinmu, alhamdulillah.
To, Allah ya saka da
To, amin.
Mu a halin yanzu mun samu shigowa Faslu Shu'uba a wannan makaranta ta Halqatu Abdullahi bin Mas'ud da Tahfizul Qur'an. Zan gabatar da shugaba domin ya sake gabatar mana da ajin, sannan sai mu saurari karatunsu.
Assalamu alaikum. Wannan shine Faslu Shu'uba, wato aji na ƙasa kenan, wanda duk lokacin da yaro ya shigo a nan muke tarbon shi, a tarbiyyantar da shi kan haruffa da iya karanta Alƙur'ani, sannan kuma da haddar da suke yi, wadda suke yi ta bai ɗaya. Wannan shine ajin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Kathir daga cikin ɗaya daga cikin azuzuwan wannan makaranta ta Halqatu Abdullahi bin Mas'ud, wanda ke kusan shine aji na kusan na uku daga na sama ɗin, ko kuma ce daga sama shine na aji na uku. Akwai azuzuwa guda biyu sama da wannan ajin, wannan shine na uku insha Allah. Na'am. Za mu samu wani ya muna karatun Alƙur'ani kafin kuma mu je daga baki ɗayan aji.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين، ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم.
Yana makarantar ko? Yawwa. Allah. Wannan aji da muke ciki a yanzu shine Fasal Ibn Amir, ɗaya daga cikin azuzuwa na wannan makaranta ta Halqatu Abdullahi bin Mas'ud da ke nan GRA, wanda ga tsarin daga sama zuwa ƙasa shine aji kusan na huɗu a bisa tsarin na ɗalibai, wanda ke kamar yadda aka gabata, insha Allah za mu samu wani yanzu ya mana karatun Alƙur'ani daga cikin ku kafin kuma a yi gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. صدق الله العظيم.